Alamar tambaya tana ga mai yawaita tunani, musamman in ya shiga halin soyayyar zamani.
Yau gani cikin ta na rasa wanda zai fidda ni. Sai kai masoyina wanda muka yi kyau da kamanni. So a aikace, fayyace, ya fi dace. Ni a mutunce,
Kai zan ce ban canza.
Sunana Abdulkadir Tajuddin, wanda aka fi sani da Abdul Diwan. Ni mawaƙi ne kuma makaɗi ne. Ni haifaffen garin Katsina ne, a Katsinan ma Funtuwa, a Funtuwan ma Dikke. Na yi primary school a Dikke, Dikke Primary School, na yi secondary school a Mai Ruwa dai da Kamawa. And then na fara harkar waƙa a garin Funtuwa, daga Funtuwa na je Zaria, daga Zaria na je Kaduna. To, gaskiya yadda na fara waƙa da wuya. Dan na fara waƙa tun ina secondary school ne, ko in ce ma tun ina primary school. Na jagoranci wani Hausa club namu na makaranta, irin lokacin muna kiɗa da table na makaranta. Tun daga wannan lokacin na fara waƙa, and then na fara shiga studio ina secondary school. So na yi wani waƙan gidan ruwa haka, gidan tallan pure water. So shine kusan waƙa na na farko gaskiya. Yeah, akwai wanda ya min hanyar shiga wannan sana'a. Mutum na farko zan iya cewa shine Hassan Crown. Hassan Crown makaɗi ne, a wajen shi na fara koyon aikin studio. And then akwai dai mutane da dama, amma gaskiya main mutum shine zan ce Umar M Sharif. Shine ya taimake ni, ya mai da ni kamar ɗan uwan shi. A gidan shi nake zaune, nake kwana, nake tashi. A kusan ma a hannun shi na gama iya koyon kiɗana da na fara yi tun a farkon, tun a wancan lokacin zan ce. Gaskiya waƙoƙina suna da yawa. So wanda zan iya tunawa, na yi waƙoƙi gaskiya dai ba za su wuce 100 ba. Waƙar da mai sauraro ya fi sani na da ita, ita ce Abin da Yake Raina ta cikin fim ɗin Mansur, wanda FKD ta yi sa a 2017. A cikin wannan waƙar ta Abin da Yake Raina, gaskiya na fuskanci abubuwa da yawa sakamakon ita ce waƙata ta farko da ta fara shiga wayoyin masu sauraro. Duk da dai sun daɗe da samun waƙoƙina, amma wasu ba su san ni ba sai dalilin wannan waƙar. So na fuskanci irin kiraye-kiraye ta ɓangarori daban-daban wanda zan iya cewa gaskiya ban san adadinsu ba, da saƙonni mutane suna kira na. So lokacin ma dai har wani layi na na rufe gaskiya saboda ni ban saba ba. Wanda nake koyi da shi dai a cikin mawaƙan Arewa shine Umar M Sharif. Ko kafin ma in san shi, ina sauraren shi sosai kuma ina kallon kamar zan taɓa rayuwa da shi, kuma sai Allah ya tabbatar da wannan rayuwar. Gaskiya na fi koyi da shi. Tsakanin waƙa da producing, na fara yin waƙa ne kafin in fara producing. So shauƙin waƙa daban yake, shi ma haka shauƙin producing daban yake. So gaskiya a cikinsu bana tunanin zan iya ware wani, in ce na zaɓi wani, ko wanne ina jin daɗin shi. Eh, ina da mata guda ɗaya, shekarar mu 2 da aure. Ba mu da yara, duk sun rasu. Muna dai fatan Allah ya kawo wasu rayuwa in sha Allah. Idan bana bakin aiki, ina zama gida in taya matata aiki, in mata wanki ko in wanke mata kaya ko in gyara mata kayan miya ko in gyara mata shinkafa in za ta yi girki, ko kuma ina da yin abubuwa da yawa. Gyaran ɗaki ma ina yi, ina mopping da dai sauransu. Eh, ni mijin Hajiya ne kafin ta ce ma an yi. Abin da ya faranta min rai, in yi waya da mamana a kowane lokaci. Gaskiya abin da ya fi ɓata min rai, in ga mutum baya mai da hankali akan abun da kuma yana son shi, amma yana wasa da shi. So wannan abin yana ɓata min rai. Kana so kuma kana son ka yi kuma abin da ya fito da kai kenan, amma ba ka mai da hankali a kai. Wannan abin yana ɓata min rai.
Na fi son in ci taliya 'yar Hausa wacce ake murzawa ɗin nan, a ɗan sa mata daddawa da ɗan irin ƙashi-ƙashin nan da ake sawa da ɗan wake. Ina so sosai. Eh, abin da mutane ba su sani ba game da ni, mutane da dama suna kallon kamar in aka min magana ba zan amsa ba da wuri, ko kuma wasu suna shakka su tunkare ni su yi min magana, kuma ba haka ba ne ba. Ina rayuwa ta daidai da matsayin da Allah ya ajiye ni, ni daidai nake da kowa. Allah bai bambanta ni da kowa ba. So yanda za ka yi rayuwarka, ka shiga kasuwa ka yi sayayya, ni ma zan yi haka. Za ka iya buge ni, nima in buge ka, namiji ne ni kamar kowa. Gaskiya sirrin zama mawaƙi a Arewa yana da yawa sosai, amma abin da na sani dai shine in dai har kana son abu kuma kana son ka yi, to a farko Allah ake gaya wa. Idan ka gaya wa Allah, zai jagoranci lamuran gaba ɗaya. Sannan da kuma dagewa akan shi abin da kake so ka yi, to sai ka zama ko mene ne. Eh, gaskiya akwai abin da ya taɓa faruwa da ni a waƙar Kar Ki Manta Da Ni. Mun gyara waƙar kusan sau huɗu da ni da Ali Nuhu. So gyaran da aka yi na ƙarshe ma kusan dai shi na biyu da na ƙarshe duk shi ya yi. Ni duk in na yi na kawo sai a ce bai yi ba. To ashe super hit ce waƙar, duk wannan wahalar da muke sha Allah zai share mana hawayenmu. Gyaran da aka yi na biyu da na ƙarshe duk shi ya yi da kanshi. Ina zaune, yana zaune yana nuna min yanda zan yi. Ba na jin daɗi, ba na son in yi, amma ba yanda zan yi saboda a gaban shi nake. So haka dai aka samu aka gyara wannan waƙar kuma Allah ya ɗaukaka ta. Wannan abun shine ban taɓa mantawa da shi ba. Na sha wahala sosai akan wannan waƙar dan na kai aka dawo da ni, na kai aka dawo da ni, ƙarshe ma aka koma tare. In gina rayuwata da wasu abubuwa da dama kamar harkar ilimi, neman karatu ta wurare daban-daban, in ƙara faɗaɗa sana'ata ta zama ta ilimi sosai kuma ta zama ta faɗakarwa. Wannan shine fatan da nake wa rayuwata da duk wanda ya shafe ni gaba ɗaya in sha Allah.